Wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa man tasanna bi sunnatihim wa taba atharahum ila yawmiddin, wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa bayin Allah masu girma, masu albarka, ina maku marhabun lale da isowa wannan bagiri mai albarka a watan TV African 3, watan gida mai albarka, mai annashuwa, masu kallon mu daga nesa ko da kusa. Ina muku fatan Allah Ta'ala ya sanya mu a cikin ƙwaryar alkhairi nan da kuma albarka da alkhairi, kuma masu aikin nan dare da rana su ma Allah Ta'ala ya musu albarka. Maudu'in mu na yau shine watan haɗarin girman kai. Bawan Allah, girman kai abu ne mafi girman haɗari a bayan ƙasa. Watan babu abin da Allah baya so a duniya kamar takabburanci a bayan ƙasa. Mutum na farko ko halittar farko da Allah Ta'ala ya fara batarwa ko ya watsar da ita, babu kamar shaidan. Shaidan ya yi barna mafi girma kuma bai wuce ba yana yi. Ba wani abu ne kuma ya kai shi hakan face kawai girman kai ne. Ashe idan girman kai kadai zai iya kai shaidan inda yake a yanzu, wanda ko a nesa ko a kusa, duk inda ka leka sai an tsine ma shaidan. Kai ma idan kai aiki irin nashi za a tsine maka, ko da ba kusa da shi. Ashe duk abin da aka ce shaidan yana yi, to kai ka kishiyance shi. Duk abin da aka ce shaidan baya so, to kai ka rinka yin shi. Duran da aka ce za ka yi abin da Allah Ta'ala ke so, to shaidan kuma shi kuma baya buƙatar haka. Bayan Allah, watan manzon Allah ke ce mana: la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqala dharratin min khardalin min kibar, ko kuma ma'ana min kibar. Watan manzon Allah ke cewa sallallahu alaihi wa sallama, watan dan adam bai shiga gidan aljanna. Duk wani mutum da ka sani a duniya bai samun shiga gidan aljanna matukar an shafa zuciyarsa, an wanke, an duba, an duba, an gani a ciki akwai alamu na ainihin watan girman kai. Ya kai bawan Allah, me yake so ka zama a duniya? Duk wani bawa na Ubangiji da yake jin shi wane ne, baka zama mai tunkuɗa gaskiya sai ka zama ainihin mai girman kai. Baka zama mai kyamar gaskiya, ko da ko daga wurin malamin ka ce, sai ka zama mai girman kai ne. Sai ta dan da aka ce kana da girman kai, to baka iya yin komai da Ubangiji ke so. Saka ka kyamaci girman kai a wajen bautarka da Ubangijinka, ka kyamaci girman kai wajen mu'amalarka da mutane, ka kyamaci girman kai wajen mu'amalarka da shugabanni, ka kyamaci girman kai wajen mu'amalarka da ainihin wa'inda ma suke ƙarƙashinka. Ka rinka jin cewa kai wane ne, shine ba a so, amma ka ɗauka kai kaskantacce ne a wajen Allah, Ubangijinka sai ya ƙara maka albarka. Ki rinka jin ke ba kowa bace dan an ce mijinki wane ne, mijinki wane ne, mijinki wane ne. Wannan baya sanya komai. Abin da ake buƙata shine ka yi ƙoƙari, ka yi ƙoƙari ka zama cewa kana yin abin da Ubangiji ke buƙata. Ran da aka ce ka kasa, to babu shakka ba za ka je ko ina ba. Amma idan ko aka ce za ka iya haƙuri ka bi Allah, kuma ka tsaya tsayin daka ka yi abin da ake buƙata, to ko shedan babu shakka ka nisanta gare shi, kuma ba zai iya ma komai ba. Bayan Allah, ku zo masu tawadu, masu kaskantar da kai tsakaninka da Ubangijinka. Manzo sallallahu alaihi wasallama mutum ne mafi girma a duniya, sallallahu alaihi wasallama, amma bai da girman kai. Yana zama, ya zama da shi da yara, yana iya zama da dattawa, yana iya kwanciya a ƙasa, bal yana iya hawa jaki wanda ba mu shimfiɗi. Bal ba ma wannan ba, yana iya hawa jakin ma da mutum a bayansa ko a gabansa, ma'ana ya rungume shi. Idan za a ce manzon Allah zai iya zama, misali ka ɗauka mota ce babba, ga direba yana iya tuka da kansa, yana iya zama a baya shi da yaro, yana iya zama shi da abokinsa, yana iya zama shi da ma kukun gidansa. Manzon Allah mutum ne mai sauƙin hali. To in ko za ka yi koyi da manzon Allah, babu shakka rayuwarka ta yi ma kyau a bayan ƙasa. Ran da ko aka ce a'a, sai ka yi abin da yake so ne, ka muzanta ne, ka gaya ma wancan kaza ne, ka zagi wancan, ka yi wa wancan kaza, kana gwada ma al'umma kai wane ne, to sai Ubangijinka sai ya baka da wayanka. Kuma duk wanda aka bari da wayansa, wallahi bai samu cin nasara. Allah Ta'ala ya rufa mana asiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.